'Yar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ake ci gaba da shagalin bikinta a yanzu haka da ɗan gidan Ɗahiru Mangal, Injiniya Pat, ita ce amarya mafi tsada a arewacin Najeriya. Eh, ka ji ni da kyau, ita ce amarya mafi tsada a arewacin Najeriya. Ga hujjata.
There is no other Aisha. Dr. Aisha, actually a doctor. How great is that? So, ba zan faɗa Aisha da yawa ba because duk wanda garo ɗan baka any family, in aka ce maka EC, ya Aisha, Dr. Aisha, she's one in the 7 billion people that exist on earth. So we're not going to ask for much. We're trying to be reasonable. We are going with 20, 25 million British pounds.
Kun ji da kunnen ku ko? Kuɗin ganinta kawai sai da iyalanta suka buƙaci da a biya British pound miliyan 25. In ka sauya wannan kuɗi zuwa naira, zai kai naira wajen biliyan 50. Kuma ba cika baki ba ne, a gurin aka miƙa wannan kuɗi kamar yadda kuke kallo. To dama ai ƙwarya ta bi ƙwarya ne, in ta bi akwashi sai dai ta fashe. To amma dai shikenan, bari mu bi ta muhimman abubuwa da suka faru a wannan biki. A ranar Alhamis da daddare ne aka fara gudanar da shagalin wannan ƙasaitaccen biki. Wannan taro ne da ya tattara amarya da ƙawayenta da iyayenta tare da ango da kuma abokansa, yadda aka sha hidima a wannan dare ta ranar Alhamis. A wajen nema aka yi wancan batun kuɗi da na labarta muku da kuma sauran bayanai da jan hankali. Wannan aure ya ja hankalin jama'a ne saboda gidan da amarya da ango suka fito. Kowa ya san gidan da amarya ta fito. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kusa ne a siyasar Najeriya. Haka shi ma gidan da Fahad ya fito, mahaifinsa kusa ne a harkar kasuwanci a Najeriya. A washe garin Juma'a kuwa, baban amarya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga karɓan baƙi manya-manya daga siyasar Najeriya daga ta ko ta ina. Bayan an gama tarbansu da dare ta yi, sai suka tattara suka ɗunguma zuwa wajen dina. A nan ma fa an ga fuskokin mutane. Kar a manta, ƙirjin wannan biki shine gwamna da kansa, gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, kuma har ma ya gabatar da jawabi a wajen dina ɗin.
A maimakon iyalin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman ita wannan amarya ɗan Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamnatinmu ta jihar Kano, ina so na amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske saboda samun lokaci da aka yi aka shigo Kano domin a taya mu murna. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zama lafiya. Allah ya sa a samu zuriya ɗaya ba.
Shi ma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki a Kanan ya kwana, inda ya gabatar da jawabi a wajen dina. Haka shi ma tsohon gwamnan jihar ya yi nasa tsokaci. Daga cikin waɗanda aka gayyata har da fitaccen malamin addinin Musulunci kuma shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Balalau, tare da kuma sakataren ƙungiyar Sheikh Kabiru Gombe, tare da babban alaramma a ƙungiyar Ahmad Suleiman. Kuma Kabiru Gombe da alaramma Ahmad Suleiman sun halarci wannan dila. Wannan halartar taron ma da suka yi ma har ta da kura a tsakanin malamai da kuma ɗaliban ilimi. Ana can a shafukan sada zumunta ana ta murza gashin baki tsakanin ganin dacewa ko rashin dacewar halartar malamin. Baƙi dai sun kwana a Kano, sun waye garin ranar Asabar, ranar 16 ga watan Nuwamba, ranar da za a ɗaure wannan aure, bayan kwana biyu da fara shagalin biki. Ai kuwa Kano ta yi cikan kwari da manya-manyan baƙi da suka halarci wannan ɗaurin. Kaɗan daga cikin manya-manyan baƙi da suka halarci wannan aure akwai mataimakin shugaban ƙasa da kansa Kashim Shettima, wanda shine waliyin ango. Akwai kuma gwamnan jihar Kano da kansa, wanda shine waliyin amarya. Kakakin majalisar tarayya Tajudeen Abbas, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takara a jam'iyyar PDP a zaɓen ta gabata, Alhaji Atiku Abubakar. Kashim Shettima ya sauka a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan Asabar, yayin da shi kuma Obasanjo ya sauka da misalin ƙarfe 9:30 a filin. Nan ma isowar tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne Alhaji Atiku Abubakar.
Saraki! Saraki! Allah ya taimake
Sauran baƙi da suka halarci wannan aure sun haɗa da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmed Makarfi, tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Victor Attah da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal.
Akwai tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda, akwai tsohon gwamnan jihar Bauchi Alhaji Adamu Mu'azu, sannan kuma akwai ministan tsaro na Najeriya Alhaji Badaru Abubakar. Akwai gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya, sannan kuma akwai ɗan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Sani Abacha, Muhammad Sani Abacha. Akwai kuma Mejo Hamza Al-Mustapha. Baya ga halartar waɗannan manya-manyan baƙi da kuma sauran manya-manyan sarakunan gargajiya da sauran al'umma ma gama gari, sai aka ɗunguma a fadar sarkin Kano inda aka shaida wannan ɗaurin aure akan sadaki naira miliyan 1.
Wanda da masu kallon mu suke kallo, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, shine waliyin wannan yarinya Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso, inda mai girma mataimakin shugaban kasa, wato Alhaji Dr. Kashim Shettima, shine wakilin shi wannan yaro, wato Fata Alhaji Dahiru Mangal. Auren aure kenan yadda yake gudana, inda kamar da kuke kallo ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano nan, His Excellency Engineer Alhaji Abba Kabir Yusuf, shine yake a karɓar ko kuma yake bayar da wannan aure, auren Dr. Aisha Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma mataimakin shugaban kasa shi kuma yake karɓa wannan aure. Cikin ikon Allah gashi nan ana gudanar da shi, inda aka ba da sadaki kuɗi naira miliyan 1 kamar yadda.
Shikenan bayan ɗaurin aure sai aka sallami wasu daga dama daga cikin baƙi, sannan kuma uban amarya aka ɗunguma da wata tawaga aka je a gudanar da wata ƙwarya ƙwaryar liyafa, inda ya yi ta godiya wa baƙin da suka karrama shi na halartar wannan bikin 'ya tasa. Daga cikin baƙin kuwa har da wasu daga ƙasar Saudiyya.
Are there, they don't speak English, so you can stand up for recognition. Yes, okay, thank you very much. Sit down, sit down. And all other invited guests that are here from across the country, especially my colleagues in 1999 who were here with us since yesterday. Your Excellencies, distinguished.
Bayan gama shan wannan turanci sai aka je aka ba wa ciki hakkinsa. A yanzu haka dai da ake magana, Dr. Aisha ta zama matar Injiniya Fahad. Injiniya Fahad ya zama mijin Dr. Aisha. Allah ya ba su zaman lafiya.